أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan muhimmin shiri na daga masallatanmu, wato ziyara daga masallatanmu. Ga mu a wannan masallaci na Jabir bin Abdullah da ke kan hanyar Daura, wato Hajj Camp kenan, inda muka kawo wannan muhimmiyar ziyara. Insha Allah za mu so mu ji sunan liman da kuma ɗan takaitaccen tarihin wannan masallaci na Jabir bin Abdullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ainihin maraba da ainihin wannan gidan TV mai albarka na Atta'awun bisa ga yadda suka zo mana ainihin ziyara a wannan wuri mai albarka, a ainihin wannan masallaci na Jabir bin Abdullah, wanda yake da tarin ainihin wato tarihi mai ɗimbin albarka mai yawa, wanda hasali masallaci ne wanda muke ciki a yanzu. Da asali ba shi ne ba, wancan ne ga can ƙarami kamar yadda aka gani na waje, wanda aka gina, wanda wani bawan Allah ya sadaukar da ainihin wato ainihin mahaifiyarsa a matsayin sadaka jariya, cewa zai gina mata don ya zalla da zai zuwa ainihin gare ta. Shi wancan tsohon kenan. To daga nan lokacin da aka fara, in ban manta ba, a matsayina na ainihin ni ne liman na farko wanda muka fara ainihin sallah hamsu salawat a lokacin da a shekarar 2000 da ainihin takwas muka fara wannan sallah. Har tsawon ainihin shekara guda muna ta ƙoƙarin da za a samu a riƙa yin sallar Juma'a. To bayan shekara ɗaya sai kuma Allah ya sa mana albarka a cikin wannan wuri tare da ainihin jagorancin ainihin ciyaman namu, kamar yadda muke ganin shi ga nan wurin, dattijo shine ciyaman na wannan masallaci daga wancan lokaci har zuwa yanzu. Kusan alhamdulillah shi ke jagoranta wannan masallaci mai tarin albarka, wanda kuma muna godiya bisa gare shi, Allah saka mai da alkhairi. To bayan shekara ɗaya lokacin muna 2009, sai kuma muka ainihin wato muka nemi a fara yin sallar Juma'a. Ubangiji Allah ta'ala ya sa albarka, muka fara sallar Juma'a, wanda a ƙarƙashin wannan muka samu ainihin jajirtacce daga cikin ainihin jagororinmu, Malam Safi Alkasim, ya zama shine ainihin chief imam a wannan masallaci tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu, wanda kuma alhamdulillahi malam yana bakin iyawar shi wurin ƙoƙarin ciyar da wannan wuri mai albarka. Kusan yana daga cikin abin da wannan yanki muna ainihin alfahari da ainihin malam wanda ya haskaka mana wannan wuri ta hanyar ainihin karantattuka daban-daban da yake a wannan masallaci. Ubangiji Allah saka mai da alkhairi. To kamar da ana nan daga wancan lokacin har aka ga cewa wannan masallaci ya yi kaɗan, ya kamata a ce yau mun ƙara samun wani wuri mai albarka wanda za mu ƙara samun faɗaɗa ainihin wurin. Ba don kuma saboda an ga yawan al'umma na ƙaruwa da kuma ainihin ƙara samun ci gaba da ainihin addini a wannan yanki. A hankali a hankali sai aka samu Allah ƙaddara bisa ga ainihin wato ikonsa muka samu wannan fili a hankali a hankali wanda muke ciki yanzu. Muka same shi bisa ga ainihin wani bawan Allah da ya taimaka mana tun daga farko, aka bamu, ya ce ga mallaka mana, ya ce a gina masallaci kaɗai. Kuma alhamdulillahi tun daga lokacin ba a zauna ba, ana ta tashi faɗi ta yadda za a samu a gina wannan sabon masallaci, saboda wancan tsohon ya zama cewa yana da ƙaranci cikin shi, yana da kyau a faɗaɗa ainihin wannan wurin. To alhamdulillah tun daga wancan lokacin ake ta ƙoƙari a ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah da muke gani yanzu.